Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Fadawa saman gadon da ke ɗakin ta yi ba tare da ta tsaftace janabar da ke jikinta ba, haka bacci mai matuƙar nauyi awon gaba da ita. Bangaren Wajagal kuwa, tun da ya bar asibitin bai tsaya ko ina ba sai a kwarin zage, yana zama ya zaro tabar wiwin da ke aljihunsa ya sa a bakinsa, sannan ya zaro a shana ya kunna. Sosai yake busa hayaƙi cike da ƙwarewa, wata irin tafarfasa zuciyarsa ke yi tare da tsanar Hajjo da yake jin tana ƙara ratsa duk wani lungu da saƙo da ke cikin zuciyarsa, saboda komai ya faru duk ita ce sila. Da a ce bata shiga sabgarsa ba, watakila da ba a ci zarafin mahaifiyarsa a kan idanunsa ba. Sai a yanzu yake matuƙar da na sanin murmushinsa da ya bari yarinya ta yi a rayuwarsa. Wani dogon tsaki ya saki tare da fesar da hayaƙin wiwi ɗin da ke bakinsa, ya datse labbansa da haƙoransa, sai huci yake yi. Ga baki ɗaya ji yake duniyar ta yi masa zafi, don haka ya ƙara kunna wata wiwin ya ci gaba da sha. Yana tsaka da zuƙar tabar wiwin ne wata baƙar Furado ta faka a daidai inda yake zaune. Wani matashin saurayi ne ya sauko daga cikin motar, shiga irin ta cikin shiga irin ta alfarma. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci jin daɗi da kwanciyar hankali sun gama ratsa fatar da ke jikinsa. Kai tsaye gurinsa ya nufa tare da zama a gefensa ya ce, "Ina jin daɗin yadda kake gudanar da rayuwarka, musamman jiji da kanka ya fi komai burge ni." Ko kallonsa Wajagal bai yi ba, balle ya sa ran zai ba shi amsa, shan tabarsa kawai yake yi ba tare da ya tanka shi ba. Murmushi matashin saurayin ya mai sauti, sannan ya ce, "Haba kai ko Wajagal, har tsinke nawa za ka sha kafin ka haƙura?" Nan ma banza ya kuma yi masa, still yana busa a bassa bai daina ba. "Amma dai ka san girmama baƙo da mutunta shi ɗabi'a ce mai kyau ko? Ya kamata a ce ko da ban samu arzikin magana daga gare ka ba, ko ruwa aika bani na sha." Nan ma shiru ya masa ba tare da ya tanka shi ba, har sai da ya shanya wiwin tas, sannan ya ɗago jajayen idanunsa wayanda suka canza launi har wani lumshewa suke saboda wutar da ke ci a zuciyarsa ya ce, "An gyawa ka ruwan dalla malam, tashi ka wari daga nan." Wajagal ya faɗi hakan cikin ɗaga murya saboda ya fara bashi haushi mutumin. Cikin yanayi na rashin nuna damuwa matashin saurayin ya ce, "Na yi mamaki ƙwarai da baka martaba baƙonka, amma dai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu akan martaba bakin mu ko?" Daga masa kai yayi alamar ya sani, sannan matashin ya kuma murmushi ya ce, "Sunana Ahmad Tasiu, kuma ni ɗa ne ga Alhaji Tasiu ɗan takarar Kano Central." Janye idanunsa daga barin kallonsa ya yi kimanin wasu gajerun lokuta, sannan ya ce, "Duk na ji abin da ka ce, ko ni me haɗi na da kai da za ka zo guri na da daddaren nan?" Murmushi Ahmad ya yi a ransa yana girmama wannan jiji da kan na Wajagal. Gashi dai yaro ne ƙarami ba wani babba ba, amma sai shegen jin kan tsiya. Karo na farko a rayuwarsa ya ga ɗan daba mai aji, kuma a zahiri sai ya ce, "Dama babana ne yake neman alfarma a gurinka kan don Allah idan babu damuwa ka bi ni mu je gida ka haɗu da shi, akwai maganar da yake so ya yi da kai ne please." Banza yi da shi kamar bai ji abin da ya ce ba, har Ahmad ɗin ya fara gajiya da zaman ya miƙe tsaye, sannan shi ba ya miƙe suka shiga cikin motar, direba ya ja suka bar harabar gurin. Har lokacin takaicin maganar da malamin tare ya gaya wa Umma ba su daina dugun zuma zuciyarsa ba. Shi babban bakin cikin sama da Umma ta hana shi ɗaukan mataki akan wannan tsinannen mutum shine kawai ya fi ɗaga masa hankali. Sun yi tafiya mai ɗan nisa sannan suka isa cikin unguwar Hotoro. A ƙofar wani katafaren gida motar ta tsaya. Cikin gajeren lokaci aka buɗe musu gate ɗin suka kunna kai zuwa cikin gida. Inda aka tanada don ajiye motoci direba ya isa da motar tare da tsayawa. Buɗe murfin motar Ahmad ya yi tare da kallonsa ya ce, "Mun yi su." Daura fuska ya yi tare da buɗe murfin motar da ke gefensa ya fita. Zagayowa Ahmad ya yi har inda yake, sannan ya masa jagaba har zuwa falon da Alhaji Tasi yake saukar bakinsa na musamman. Falo ne mai tsaho da faɗi wanda aka ƙawata da kayan alatin rayuwar duniya masu matuƙar tsada irin na mutanen ƙasar Toki. Komai na falon is expensive kuma ya dace da tsarin inda aka ajiye shi. Murmushi Ahmad ya yi sannan ya ce, "Ka zauna a nan ka jira shi, na san yanzu zai shigo idan ya san ka amsa kiran nasa." Zama yi ba tare da ya yi magana ba har Ahmad ɗin ya bar falon. Bai jima a zaune ba wata mata wadda ba za ta wuce shekaru 40 ba ta shigo falon da sallama, hannunta ɗauke da babban tire wanda aka take da kayan marmari da na motsa baki kala-kala.
Ajiye masa ce a gabansa, nan ya fahimci mai aiki ce. Gaishe ta yi a taƙaice, duk da bai durƙusa mata ba, ta fahimci yaron yana da girmama mata. Tana ajiyewa ta miƙe ta fice daga falon, a ranta tana ayyana abubuwa da yawa a game da shi cikin ranta. Babu abin da ya taɓa daga cikin abin da ta kawo masa, saboda halin da zuciyarsa take ciki na ɓacin ran abin da malamin tarihi wa mahaifiyarsa. Matashin dattijo ne ma'abocin kwarjini da haiba, ba shi da tsayi sosai, amma duk da hakan ba za ka kira shi da suna gajere ba. Fari ne sosai ma'abocin kakkauran jiki, fuskarsa a zagaye take da ƙasumba wadda turawar shekarunsa ta sa ya fara yin haske gashin gemu. A nutse ke takowa cikin falon har ya iso inda Wajagal ɗin ke zaune tare da zama bisa kujerar da ke kallon sa, ya ce, "Maraba lale da babban bakona. Ashe dai zaka amsa kiran nawa kamar yadda na yi tsammani a yau." Sun kuyi da kansa ya still ya ki cewa komai saboda tsabar muskilanci ga baki ɗaya, sai ya ji Alhaji Tasiu ma ya fara ƙoƙarin ba shi haushi duk a sakamakon abin da ke cin sa a rai. Shiru ya yi, still ya ki cewa komai. Da ya fahimci ba zai yi magana ba, sai ya ƙara duban sai ce, "Tunda ba za ka bayyana min abubuwan da ke zagaye da kai ba, bari na sanar da kai aikin da nake so na yi tare da kai." Da sauri ya ɗago yana kallonsa ido cikin ido, sannan ya ce, "Ina fata dai ba kira na ka yi ka sanya ni a cikin badakalar ku ta 'yan siyasa ba. Idan wannan ne dalilin da ya sa ka ce a kira ni, to ka sani ni ba karen 'yan siyasa ba ne, ni mutum ne wanda ya san 'yancin kansa. Ita ma dabar da ke da kaji ina yi, da kaji na yi ƙaurin suna a kanta, ƙaddara ta ce kawai ta zo a hakan. Amma ban fara daba don in zama karen wani ƙato ba, balle ku dinga watsa min tsaba ina ɗiba a lokacin da kuka ga dama ba. A'a, wannan ɗan daban ya san me yake yi," ya faɗa yana tsare shi da ido. Ya maganar idanunsa ƙyar cikin na Alhaji Tasiu, wanda tun da ya fara magana yake kallon zallan tsagwarar courage ɗin da yaron yake da shi. Hajiya zuciya Alhaji Tasiu ya sauke a gajarce tare da mai da farin gilashinsa ya saka da tare da mai da farin gilashinsa ya sakala a kwarmin idanunsa, sannan ya ce, "Ko ɗaya ban kira ka don in maishe ka karen farauta na ba. Hasali ma na kira ka ne don na san hanyar da zan bi wajen inganta rayuwarka. Tabbas ni ɗan siyasa ne, kuma ba tun yau na shige ta ba. Ba don kar in yi ƙarya ba, sai in ce maka na fi shekara 40 ina siyasa. Kuma kaf cikin wayannan shekarun da na shafe ban taɓa ɗaukar makami ko kayan maye na ba wa dan wani ba, saboda na san nima ina da 'ya'ya maza da kuma mata. Me ya ribar da zan samu idan na mai da kai karen farauta ta?" Cike da jin kunya Wajagal ya kuma yin ƙasa da kansa, lokaci guda kuma sai ya ji ƙimar mutumin ta ƙara girma a cikin idanunsa da kuma zuciyarsa. Wallahi da a ce sauran 'yan siyasa ma za su yi koyi da ɗabi'ar sanin darajar ɗan adam irin na Alhaji Tasiu, da an samu raguwar 'yan jagaliya da dama a ƙasarmu. Miƙewa Alhaji Tasiu ya yi tare da kallonsa cikin siga zolaya ya ce, "Baka sanar da ni cikakken sunanka ba, ko ka fi so ni ma in kira ka da Wajagal ɗin ne?" Murmushin da bai taɓa tsammanin zuwansa ba ne ya escaping lips ɗin shi ba tare da ya shirya ba, sannan ya ce, "Ibrahim Alkasim shine cikakken suna na, Alhaji." Jinjina kai ya yi cike da gamsuwa ce, "Masha Allah, sunanka mai daraja ne sosai har gurin Ubangiji. Allah ya sa kai koyi da mai sunan wajen yawan godiya akan dukkan abin da zai same ka, mai daɗi ko akasin haka." A hankali ya amsa masa da amin, fuskarsa ɗauke da murmushi. Tare suka fita daga falon ba tare da ya taɓa komai daga cikin abin da aka kawo masa ba na motsa baki. Har gaban mota aka ɗauko shi. Har gaban mota da aka ɗauko shi a ciki Alhaji Tasi ya raka shi, sannan ya dube shi ya ce, "Gobe idan Allah ya kai mu da safe, Ahmad zai zo har gida ya karɓi takardunka. In ya so sai a duba maka jami'ar da ta dace da kai." Cike da farin ciki ya haɗe hannayensa yana kallon Alhaji Tasi ya ce, "Hakika kai mutum ne na musamman irin wanda ke wahalar samu a cikin al'ummarmu ta wannan lokacin. Ba zan taɓa mantawa da kai ba, ko da a ce abin alkhairin da kai niyyar yi min baka samu damar tabbatar da shi ba. Daga mahaifiyata sai kai a cikin jerin mutanen da suka yi huɓɓasa wajen ganin na sauya daga ɗabi'ar da zanen ƙaddara ta ya zo da shi zuwa ta ƙware. Na gode sosai. Allah ya ƙara girma." Murmushi kawai Alhaji ya yi, sannan ya kalli Ahmad da ke tsaye jikin mota ya ce, "Ka bashi wannan saƙon da na baka, ka bashi." Cike da girmamawa Ahmad ya ce, "To Abba, zan yi hakan insha Allah."
Da haka bai sake cewa komai ba, ya juya zuwa cikin katafaren gidan, still fuskarsa ɗauke da murmushi, da alama yawan murmushi ɗabi'arsa ce wadda ta zame masa jiki. Har bakin kwarin zage Ahmad ya kai shi tare da bashi saƙon da abbansa ya ce a bashi a cikin wani kwali mai ɗan girma, an lulluɓe shi da wata farar leda mai kyau sai ƙyalli take yi. Sannan Ahmad ɗin ya dube shi da murmushi kwance a saman fuskarsa ya ce, "Kada ka manta, gobe zan zo na karɓi takardunka na makaranta, don Allah kar ka yi sake da haka." Daga masa kai kawai waje gallin ya yi tare da faɗin, "Insha Allah zan yi haka." Bai sake cewa komai ba, ya juya ya tafi gida saboda ƙarfe 10 ta kawo kai, kada hankalin ummansa ya tashi. Jinjina kai kawai Ahmad ya yi, a ransa yana mamakin muskilanci irin na Ibrahim ɗin. Bangaren Alhaji Ibrahim Buzu kuwa sosai yake shan baƙar wahala fiye da kullum sakamakon wutar azabar da ke ratsa ɓargon jikinsa. Tun da ya kwanta jinya yau tsawon shekara 25 kenan, amma bai taɓa samun sassaucin abin da yake ji ba, ko daidai da rana ɗaya. Kullum azabar yau ta fita kullum, a haka dai yake rayuwa, a zuciyarsa yanayi wa kansa fatan mutuwa ko zai huta da bala'in da yake cikin ɓargon jikinsa. Babu abin da ke iya motsi a jikinsa, hatta ƙwayar idanunsa, balle uwa uba wata gaba da ke cikin jikinsa. Duk da cewar idanunsa a rufe suke rub, hakan bai hana shi fahimtar halin da yake ciki ba, saboda duk abin da ake yi yana iya ji sarai, sai dai ba shi da ikon yin buɗe idanunsa balle ya misalta yadda yake ji a cikin jikinsa ta yadda wani ma zai iya fahimta. Idan abin ya ishe shi sai dai kaga hawaye yana zubowa daga wutsiyar idanunsa, da yake shi mutum ne mai yawan tawakkali, sai dai ya yi ta istighfari a cikin zuciyarsa ko zai samu sassauci daga Ubangijin da ya jarabce shi da cuta. Mani da ke zaune jikin gadon babu abin da yake sai kuka saboda rashin sanin madafa da kuma abin da ya dace yi wa mahaifin nasa a daidai wannan lokacin. Komai ya tsaya masa cak yayin da zuciyarsa ke shirin tsinkewa. Gaba ɗaya ya gama yanke ƙauna da lamarin wannan ciwon da ke muƙurƙusa jikin abbansu. Ƙara tsananta zubar hawayensa ya tare da ɗaga hannayensa sama ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka da sunayenka kyawawa, Alhayyu Alƙayyum, ya Rabbi samawati wal ardi, ka kawo mana mafita a cikin wannan al'amarin da ke ƙudindina cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka bayyana mana komai. Ya Allah, ka yaye ma mahaifina wannan lalurar da yake fama da ita. Ya Allah, babu abin da yake ɓuya daga ganinka, ya Rabbi samawati wal ardi, ka warware mana kullin da ke ɓoye a cikin zuciyarmu don alfarman manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama." Kuka ne ya subuce masa sakamakon karyewar da zuciyarsa ta yi, miƙewa ya still yana zubar da hawayen bai daina ba. Ya nufi haɗaɗɗen toilet ɗin da ke ɗakin, ya ɗauko wata madaidaiciyar roba tare da buta ya fito, kan gadon ya koma ya hau, zuciyarsa cike da fargaba ya kai hannunsa da nufin ya ɗaga shi. Tun kafin hannun ya kai ga taɓa jikinsa, wani huci mai kama da tururi wuta ya bugi hannunsa. Da sauri ya janye hannunsa yana hurawa da iska bakinsa saboda zafin da ya ji. Zuba masa idanu ya zuciyarsa cike tab da tsananin tausayinsa, gefe guda kuma tsoro ne ya cika masa zuciya fal. Ta ya za a ce jikin mutum yana ɗaukar wannan zafin? Anya ko wannan lamarin na lafiya ne? Hakika wannan kaɗai ya ishi babban misali da zai riƙa wajen ƙara nesanta kansa da fishin Ubangiji. Zamzam ɗin da ya saba shafa masa jiki ya ɗauko daga saman gadon, ya koma ya buɗe bargon ya shafe masa gabaki ɗaya ilahirin jikinsa da shi, sannan ya sauya masa kayan da ke jikinsa zuwa wasu marasa nauyi tare da lulluɓe shi da tattausan bargon da ya sauya masa, wanda ya kasance zallar fari da yarfan sky blue a jiki. Safa da Marwa ya shiga yi a ɗakin, ya kai mari ya kai gwauro har ya sama wa kansa mafitar ɗaukar 'yar aikin da za ta dinga taya shi ɗawainiya da mahaifin nan nasa. To amma wa ya sani a cikin garin Kano kuma ya aminta da shi da har zai samo masa 'yar aikin da za ta yi masa wannan ɗawainiyar ta laluran mahaifinsa? Wani ɓangare na zuciyarsa ya gaya masa haka. Wani dogon fasali ya ja a lokacin da Ibrahim Wajagal ya faɗo masa a rai sosai, zuciyarsa ta yi na'am da hakan don ya lura yaron yana da kirki sosai, bugu da ƙari gashi da riƙon amana. Lallai ya zama wajibi a gare shi ya gayyato shi cikin rayuwarsa. Da wannan tunanin Mani ya samu matsaya akan da safe zai kira Ibrahim ɗin a waya ya sanar da shi buƙatarsa, in ya so duk wata sai ya dinga biyansa.
Tafiya yake yi cikin salonsa mai sa ƙasa amsawa har ya isa ƙofar gidan. Kai tsaye cikin gidan ya shiga ba tare da ya yi sallama ba har ya isa ƙofar ɗakinsu. Da sallama ɗauke a bakinsa ya ɗaga labulen tare da zura kansa ciki, kasancewar da akwai wutan nefa ne ya sa hasken fitilar ya haske masa idanu. A zaune ya samu Umma, Zainab ta ɗora kanta a saman cinye ta sai faman sauke ajiyar zuciya take yi akai-akai alamar ta yi kuka sosai ya shigo ɗakin. Zama ya a gefen Umma ba tare da ya yi magana ba ya dire kwalin kyautar da Alhaji Tasiu ya bashi ya dubi fuskar Umma ya ce, Na rantse da wanda raina yake hannunsa, da na san zaki kasance a cikin irin wannan yanayin da sanadin maganar da wancan ɗan wahalar ya gaya miki, wallahi Umma da sai na masa shati a gadon bayansa. A da na yi niyyar na ƙyale shi, amma tun da ya gangancin silar zubar hawayenki, wallahi Umma sai na masa shaida a fatar jikinsa shi ma, wadda ba zai taɓa mantawa ba. In dai har ka ɗauke ni a matsayin uwar da ta yi naƙudar haihuwarka, to ban amince ko kallon banza ka yi Malam Muntari ba Ibrahim. Umma ta faɗi hakan cikin taushin harshe ba tare da ta ɗaga murya ba. Kafe ce da ido yana kallon ta, kasancewar ba ɓangarensa take kallo ba ne ya ba shi wannan damar na kallon fuskanta. Murmushin takaici Umma ta saki sannan ta ce, har kullum a idanun mutanen unguwar nan ni ba jarumar uwa ba ce. Don kawai Ubangiji ya jarabce ni ta wata fuskar daban akan abin da ciki na ya haifa. Ba su taɓa ɗora tunaninsa akan cewar ni ma uwa ba ce kamar kowa. Hawayen da ya zubo mata Umma ta kai hannu ta yi saurin sharewa da hannayenta sannan ta ci gaba da cewa, ba zan taɓa wa Allah butulci ba akan jarabawa da ya min akan wasu daga cikin ɗabi'unka ba Ibrahim. Wallahi duk da hakan ba zan taɓa bari zuciyata ta gaza da nema maka shiriya ba ɗana. Ina ji a jikina cewar wata rana sai ka taka matsayin da kaf unguwan nan sai sun yi alfahari da kai insha Allahu, ba ma su kaɗai ba. Umma ta yi magana tana janyo shi jikinta ta haɗa su ta rungume su tare shi da Zainab lokaci guda kuma ta saki kukan da ke taso mata. Kuka take sosai irin kukan da ke bayyana ainihin ɗaci da raɗaɗin da zuciyarta take yi ne. Gabaki ɗaya ta rasa dalilin da ya sa mutane ke blaming ɗinta akan abin da Allah ya jarabci ɗan cikinta da shi. Shin me laifinta don ƙaddararsa ta zo a haka? Sai yaushe ne mutane za su gane ba laifinta ba ne, Ubangiji ne ya tsara mata haka? Fashewa da kuka ta yi tana ƙara jin ciwon abin na ƙara ruruwa a zuciyarta, ƙara ƙanƙame su ta yi a saman ƙirjinta tana mai ƙara tsananta kuka fiye da na farko. Lafewa suka ƙara yi a jikinta, yanayin zuciyarsa na bugawa da ƙarfi tamkar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito. Sosai kukan ta ke taɓa masa zuciya wanda dalilin hakan ya sa ya ji a duniya babu wanda ya tsana sama da Hajjo don ita ce silar duk abin da yake faruwa. Da a ce bata shiga rayuwarsa ba, wataƙila da hakan bata faru ba. A hankali yake jin saukar hawayen Umma tamkar ana watsa masa tafasasshiyar dalma, haka yake jin zafin yadda hawayenta ke zuba a saman kafaɗinsa. Kafin ka ce me, tuni jikinsa ya ɗauki rawa tamkar wanda ake kaɗawa gangi. Abubuwa da yawa ne a ransa wanda ya yi wa Malam Muntari tanadinsu, jira kawai yake yi garin Allah ya waye ya je ya ƙaddama masa. Gani irin rawar da jikinsa yake yi ne yasa Umma ta yi saurin daidaita nutsuwarta, saboda ta san in dai ta ci gaba da zubar da hawayenta, Ibrahim yana iya yin komai. Dan zai iya wa Malam Muntari abin da bata taɓa tsammani ba. Da ƙyar ta iya daidaita nutsuwarta tare da tsagaita zubar hawayenta ta fara magana cikin taushin harshe ta ce, Ibrahim, rayuwar duniya aba ce mai matuƙar haɗari da kuma juyayi. Dole ne mutum ya koya wa zuciyarsa haƙuri ta ɓangarori da dama, shine kaɗai zai ci ribar rayuwar duniya da kuma lahira. Haƙuri ado ne wanda haskensa da ƙyallinsa suka zarce na lu'ulu'u da yaƙutu. Shi yasa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da yin haƙuri. Ajiyar zuciya ta sauke tare da bubbuga bayansa cikin sigar rarrashi da nuna kulawa ta ci gaba da cewa, sam kada ka bari wannan abin da ya faru a tsakanina da Malam Muntari ya maka tasiri a zuciyarka, saboda ba na so ka zama mutum mai matuƙar fifita abin da yake so fiye da komai a cikin duniyar nan, ko da kuwa a ce ni ce da na haife ka. Abin da Malam Muntari ya yi min ya aikata ne a ƙarƙashin abin da ya kasance kai ne silar faruwarsa ga 'yarsu, wanda ba kowa ne zai iya jimrar hakan ba. Dagowaye yana kallon Umma, hawaye yana zubo masa, zai magana ta saurin dakatar da shi Daga kallon farko da ta yi masa, ta fahimci zallar damuwar da ke shimfiɗa a tsakiyar ƙwayar idanunsa. Tabbas ta san abu ne mai matuƙar wahala ka ga hawaye a idon Ibrahim. Ba komai ne ke sa shi kuka ba. Tun yana ƙaramin yaro ta fahimci cewar ita kaɗai ce rauninsa, shi yasa ma yake kiyaye ɓacin ranta. Duk irin fitinarsa da ƙaurin sunansa, to yana tsoron abin da za a ce ya sanya mahaifiyarsa ɓacin rai balle kuka. A dalilin ummansa kaɗai yasa yake matuƙar mutunta mace da kuma martaba ta. Ko da yarinya ce ƙarama, in dai har sunanta mace, to wajegal zai martaba ta fiye da tunanin mai sauraro. Shafa kansa Umma ta ce, "Karkace komai in dai har ba so kake ka saka ni wani sabon kukan ba." Jikinsa a mace ya kwantar da kansa a saman cinyarta, ya saki wani sabon kukan da ke bayyana zallar tafasar da zuciyarsa take yi. Haka Umma ta shafa sumar da ke kansa tana rarrashinsa, sannan ta nisa ta ce, "Ibrahim, haƙuri ni'ima ce, kuma haƙuri juriya ce. Wanda Allah ya zaɓa shi yake iya haƙuri da dukkan abin da zai zo masa a rayuwa. Idan kai duba da kyau zaka ga ko a cikin Alƙur'ani Allah bai ce yana tare da kowa ba, sai ya ce inna Allaha ma'as sabirin. To wannan kaɗai ya isa ya sa ka san haƙuri yana da martabar da babu abin da ya kai shi a cikin wannan duniyar." A haka dai Umma ta rarrashinsa ta samu ya kwantar da hankalinsa. Murtala Muhammad Hospital Kano. Bayan tafiyar Umma, wani sanyi jikin Inno yayi duk a sanadin kalaman da Umma ta gaya mata kafin ta fita. Sai yanzu take jin cewar ta yi kuskure akan ɗibar karen mahaukaciyar da ta yi wasu Umma. Ai ko babu komai ya ci a ce ta nuna ta yi appreciating ɗin zuwan duba ɗiyarta da suka yi, duk da cewar ɗanta shine silar faruwar komai, amma ai ba ita ta sa shi ba. Sanin kanta ne cewar babu uwar da za ta so ɗanta ya zama tantiri ko kuma gawurtaccen ɗan daban da unguwa za ta yi misali da shi ga baki ɗaya, duk sai ta ji bata kyauta ba. Me yasa ta yi hakan? Aƙalla ba ƙasar ba, ai ya kamata ta nuna mata kara wajen ɗauke idanunta akan abin da ya faru da Hajjan a sanadinsa, ba don komai ba ko don karamcin jinin jikinsa da ya bayar aka sanya wa ɗiyar da ta haifa a cikin cikinta. Wannan kaɗai ya isa ya sa ta girmama mahaifiyarsa, amma kuma sai ta gaza yin godiya da abin da ya mata. Me yasa ta yi haka? Sai gashi a gaban idanunta Malam Muntari ya ci zarafin Umma cin zarafi mafi muni, amma ta kasa taka masa birki balle ta tsawatar masa. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai ya dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.